Salamu alaikum 'yan uwana mata. A matsayina na woman leader, abin da ya sa na tara ku domin mu samu hanyar ci gaba a matsayinmu na 'ya'ya mata. Insha Allahu a yanzu mun daina tafiya da ƙafan wani, da ƙafan mu za mu taka duk inda za mu. Mun daina tura mota ƙura tana buɗe mu. Mun daina bin jam'iyya. Mu ma cancanta za mu zaɓa. Mu zaɓi wanda ya san mutuncin mata, ya san darajar mata, ya san wacece mace a rayuwarsa. A matsayinmu na mata mu ma dole mu bi wanda ya san ciwon mu, ya san ciwon abin da yake damun mu, wanda kuma zai mana maganin abin da ya dame mu. Ubangiji Allah ya haɗa kanmu, Allah ka ba mu ikon yin tafiya bisa wannan hanya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina muku godiya kuma ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ka ba mu sa'a. Amin. Wannan goyon baya da kuka bani, Allah ka ba mu tafiya 100%. An fara da mu kuma da mu za a ƙare alfarma annabi. Ina muku.